Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 10. Karfe 3 na asuba Aslam ya miƙe yana bin fuskar Aisha da kallo, inda ya zana ta don shi cikakken mazane ne. Mahaifinsa da mahaifiyarsa aikinsa ɗaya ne, wato siyasa. Mahaifinsa shine Minister of Petroleum, mahaifinsa kuma a yanzu a matsayin ambassador take. Yana da yayarsa mace wanda a yanzu take aure a England. Yaranta uku maza, biyu sai mace guda ɗaya. A taƙaice shine ƙarami kuma auta a wurin iyayensa, kuma shine kaɗai namiji, da haka gata ya samu kamar mene. Ba sa ko son kuda ya taɓa shi ko rayuwarsa. Shi yasa kullum zaka gansa baya son hayaniya, don bai daɗe da dawowa Najeriya ba tun tashin sa a America ya tashi. Da a can mahaifiyarsa Ambassador Hauwa ta haife sa, wanda bata dawo Najeriya ba sai da ya shekaru 4. Ba su yi shekara ba suka koma, wanda har girmansa bai dawo ba. Sun haɗu da abokanansa a ƙasar Malaysia, don kowane yaro idan yana son rayuwar iskanci Malaysia yake nufa. A kuma nan ne suka haɗu su huɗu, wato Aryan, Nawaz, Sadiq da shi Aslam ɗin. Suka ƙulla abota, kuma wannan shi yayi silar dawowarsa Najeriya. Bai taɓa soyayya da 'yar Afirka ba, sai yanzu yake jin sa 'yar ƙasarsa Najeriya, har zanenta yake. Shi mutum ne ba mai yawan magana ba, amma idan ya tamfatsa maka ɗaya sai ka ce anya shi ne kuwa. Da sassafe ƙarfe 8 Aryan ya gansu duka sun taho masa gida, wanda abin ya basa mamaki kuma bai basa tunda sun saba haka. Ko shi ma idan ya so gidajensa yake zuwa ya yi breakfast, musamman gidan Ambassador Hawa, dan abotarsu ya fi ƙarfi da Aslam. Nawas abotar yan uwantaka ne kawai, kamar nawa da ƙani ne. Sadiq ne ya shigo fada yana masa dariyar shaƙiyanci. Kai, anya zaman nan naku haka kurum ne? Shiru suka yi masa, babu wanda ya tanka sa har ya zauna, kana ya ce masu morning. Kamin su yi masa magana ne Aisha ta shigo falon, wanda zuwan ta kenan. Da ƙyar Maryamu ta shawo kanta ta amince ta nufo ɓangaren Aryan ɗin. Barkan ku da safiya. Wow, mai kyau, barka. Wannan jarbabban bai kuma damun ki ba ko? Yayi magana yana nuna mata Aryan, wanda yake binta da kallon da ta kasa gane me yake nufi. Sum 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 ta juya tana nufar kicin, wanda ganin haka yasa Aslam miƙewa yana bin bayanta. Wani irin kallon ƙasa ƙasa Aryan ya bi shi da shi, amma sai ya kamar bai ga Aslam ɗin ba. Idanunsa na akan phone ɗin hannunsa. Tsayawa Aisha ta yi a kicin ɗin ta kasa fita saboda tsoro suke bata. Ganin su take kamar zakuna. Aisha ta ji muryar Aslam ya kira ta, wanda cikin sauri ta ɗago tana inda inda tare da in ina ta ce ina kwana yan labai. Murmushi mata yana kallon ƙwayar idanunta. Are you okay? Yayi mata magana yana ɗago fuskarta. Dan ja baya ce tana gyaɗa masa kanta. Good. Amsa wannan naki ne. Kallonsa ta yi kana ta kalli farar babbar takardar da yake miƙo mata. A hankali ta kai hannunta tana amsa. Oya, open it. Fara buɗe takardar ta inda ta ga hoton fuskar da hijab ya zana ta a kamfanin Nawas a lokacin da ta je sayan magi. Kallonsa ta cikin sauri tana murmushi tare da cewa yayana ya yi kyau sosai, ka iya zane haka dama? Murmushi ya mata yana gyaɗa mata kai alamun i. Tun yaushe ka zana, jiya ne ko yau? Ta ƙare maganar tana murmushi har fararen haƙoranta na bayyana. A ranar da na ganki na zana. Sauran kallonsa ta tana buɗe baki za ta yi masa magana. Suka ji muryar Aryan daga bakin ƙofar yana cewa Aslam, ka faɗa ma yarinyar nan ta kawo min kofi da chips, yanzu nake buƙata. Sauran juyawa ta jikinta na rawa, tsoro ya fara kama ta, tana tunanin kar ya zo Aryan ya ganta da Aslam don ya ce kashe ta zai yi. Fara haɗa kofin ta yi cikin sauri tana ɗaukar dankali tare da fara slicing ɗinsa. Can I help you? Ta ji muryar Aslam wanda sam ta manta da shi. Cikin murmushi ta ce a'a, na gode. Yana zaune ta kammala komai sannan ya fito da plate ɗin da ta zuba chips ɗin yana nufo falon da shi. Ita kuma ta biyo bayan shi da kofi. Bisa da kallo duka suka yi kamun Sadiq ya sa ɗari yana cewa Aslam, ko dai kana ciki ne? Kai ma kana son ka ɗanɗani ɗanɗananta ne? Maganar ya yi ma Aslam zafi, amma sai dake yana jiyowa tare da takowa zuwa inda suke zaune. Shi ma zama ya kamin ya ce a'a Sadiq, ba sau ɗaya nake son ɗanɗana ba, so nake na dinga jin ɗanɗanan har iya ƙarshen rayuwata. Ban gane ba, cewar Nawas yana masa wani irin kallo. Yes, ina son Aisha Farida. Ƙara sakin flax ɗin hannunta saka ji idanunta sun karkaɗa. Ƙwalla na fara bin kwancinta. Ƙarya kake, baka isa ba, ni ne zan aure Aisha ba kai ba. Nawas ya maganar cikin kakkausan murya. Sadiq ne ya duba ga inda Aisha take. To Aisha, kin ji fa, duka sai son ki suke saboda abin nasu yaudara ne. Ni ban yarda kuna son ta ba.
Juyawa Nawas ya kai tsaye ya ce, "Aisha, ina son ki, za ki aure ni please? Zan durƙusa da ƙafafuna a kanki, ina son ki nima." Cewar Aslam yana kallon ta. "Kai baka isa ba wallahi, ke zo nan." Nawas ya maganar fuskar sa a haɗe babu wasa. Jinin Aisha ne ya fara hawa ganin duk maganar da suke yi. Aryan bai kalle su ba. Hasali ma bai ma ɗago ya dube su ba, idanunsa na akan wayar hannunsa. Aslam ne shi ma ya dube ta yana cewa, "Taho nan." A hankali Aisha ta fara takawa, duka idanunsa na akanta. Mazawa ta yi kusa da Aslam wanda Nawaz idanunsa suka yi ja lokaci guda, sai kuma ya ga ta wuce shi tana tahowa gaban Nawaz, shi ma suka ga ta wuce shi. A hankali ta matsa inda Aryan ke zaune a gefensa, ta ja ta tsaya, idanunta na fidda kwalla mai taɓa zuciya. "Je ki duba kicin timetable ki kawo min abin da nake buƙata yau." Ya katse ta da faɗin haka. Kallon su Nawaz yayi wanda suka rasa mai hakan da yayi yake nufi. Ku tashi mu tafi part ɗin dinner. Part ɗin mommy dinner. Kallonsa suka yi, Sadiq na dariya dan ganin abin yake tamkar almara. Duka bai gamsu da cewa da gaske san Aisha Farida suke yi ba, dan ya san hakan ma abu ne mai yiwuwa ba abu ne mai yiwuwa ba. Abu ɗaya yake gani da fahimta shine kawai don su biya ma kansu buƙata suke santa, ba wai don wani abu ba. Da kuma zarar sun samu abin da suke nema da buƙata, za su yi ɗibar mahaukaciya da ita. Komawa suka yi suna zama tare da barin Aryan a tsaye, wanda hakan ya yi matuƙar kular da shi. Cikin fusata da faɗa ya fara cewa, "Me kuke nufi ina yi muku magana ko matsi ba ko motsi ma ba ku yi ba?" Aslam ne ya katse shi yana cewa, "Ba ma buƙata. Na Aisha wanda za ka yi breakfast da shi, mu ma shi muke buƙata." Wani irin kallon banza Aryan ya watsa ma Aslam, kana ya ce, "Ban gane ba, kana nufin sai girkin ta kaɗai zaka ci? To bari na faɗa maka. Allah ya sa idan baka ci mutuwa za ka yi, shine maganin ajalinka. Wallahi babu wanda zai yi karin kumallo a nan gurin." Sadiq ne ya tashi tsam yana nufar kicin. Zuciyarsa na masa daɗi, su suna can suna saɓani, shi zai biya buƙatarsa da duka abin da suke fata da buri kenan. "To wai kai Aryan, wannan kishin duka na meye ne? Na ga dai ita 'yar aikin ka ce. A da baya ina da burin lalata da ita, amma kuma a yanzu burina ta zama matata. Ai ban hana ka ba, amma ka bari sai mun sallame ta a aiki. Daga nan sai kai duk abin da za ka yi mata. Ta tashi a ƙarƙashina. Ok, nawa kuke biyan ta? I promise that zan linka mata abin da kuke bata." Aslam ne ya katse gaddamar da suke yi tare da wannan maganar tasa kai tsaye. Tsaki Nawas ya ja yana kallon Aslam tare da cewa, "Ai baka fi mu arziki bane, ba kowa zai iya linka mata ai. Amma ni na fara cewa ina son ta, da haka dole ne ku bar min. Kuna son ta ko kuna son jikinta? Ni tsakani da Allah nake son ta, amma koma me, ai kai ka fara kauda budurcinta, kuma a haka dai ina son ta." Nawas ya magana yana kallon Aryan. Juyawa ya ganin babu Sadiq a wurin. Cikin wani irin sarƙaƙƙen murya ce, "Ina Sadiq?" Aslam ne ya amshe shi da cewa, "A to ina ruwanka da inda ya je? Ka sani ko hajjajin shi ta yi kiransa?" Wani irin sara kansa ya yi masa, muryarsa na sauyawa lokaci guda. "Ina Aisha?" Duka hankulansu ne ya dawo jikinsu. Cikin sauri suka miƙe tare da nufo kicin ɗin inda Aisha Farida take da gudu. Ɓangaren Aisha Farida kuwa, ita dai tana aikace aikacenta ne, hannunta ɗauke da wuƙa. Ji ce an rungume ta ta baya ta ɗan don ko motsin shigowa ma bata ji ba, bare kuma ta ji taku. Jikinta ne ya haura rawar ɗari na tsoro. Murya tana makyarkyata ta fara cewa, "Dan Allah illa bai kar kaman komai, wallahi ciwo nake ji a jikina." Ji ta yana ƙara shiga jikinta tare da goga mata jikin nasa, yana goga mata ta bayanta. Wani irin tsoro ne ya kuma kama ta jin yadda yake miƙar mata da jikinsa a bayanta, yana shafa ta tare da sauke numfashi kamar mai naƙuda. Hannunsa ya zagayo da shi ta bayanta yana shafa bayanta tare da rungumo ƙirjinta, duka yana matsawa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi tare da furta, "Oh God." Wani irin razana ta yi jin muryar da ba na Aryan ɗin ba. "Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yi magana tana juyowa cikin sauri suna kallo ido cikin ido kuwa. "Me na maka? Me kake so daga gare ni?" Shh, sau ɗaya kawai zan yi, ni ma in ji daɗin da Aryan ya ji daga gare ki, har yake kirarin cewa shi kaɗai ne da ke. Wallahi ban sani ba, ban san mene ya ji ba. Ta ƙare magana muryar tana sarƙewa cike da tsoro da tashin hankali. Wani irin kallon ƙasa-ƙasa yake mata na shahararrun 'yan iska. Kana ya lasa labbansa na ƙasa yana cewa, "Ai na san ke ba jin daɗin bakin daɗin naki ba, amma shi ya sani.
Shi yasa ni ma nake son na san daɗin na ɗanɗana. Ja baya ce da sauri tana haɗuwa da gas, wanda cikin sauri ya riko ta yana fusgo ta jikinsa. Idan kika min ihu, wannan abin da kike girkawa zan zuba a cikinki daga ƙaryar kuka. Kama bakinta Aisha ta tana girgiza masa kai alamun ban haƙuri, amma kuma ko ta kanta bai ba. A natse yake gyara rigarta tare da fara ɗagawa, yana sa hannunsa. "Oh shit," ya furta yana kama ƙirjinta tare da matsawa yana mulmula su. Kamar haka yake miki ko? Yayi magana yana ɗago kansa tare da kallonta yana kashe mata ido ɗaya. Tunugumi ya gama wanke ta kamar wanda ta yi wanka. Idanunta na fidda kwalla. San bata ga shigowarsa ba sai wani damƙa da Nawas ya masa dai. Kai ƙaramin tantiri. Ya ingiza sa daidai Aslam na kai ma fuskar sa wani mugun doka. Ji kake dum. Shi kuwa Aryan da ransa ya gama ɓaci. Aisha Farida ya kama yana kallon fuskar ta kawai. Ya fara ɗauke ta da mari tas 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 har sau biyu. Zubewa ta yi a wurin tana kuka mai sauti mai kuma ban tausayi. Yi min shiru ko yanzu ne ƙasa ƙasa da ke. Tashi ki fita ki shirya in kai ki inda na ce zan kai ki. Yau maza ki fita ki bani guri. Ganin yadda ya doka mata tsawar ya sa ta saurin miƙewa tare da ƙoƙarin barin wurin. Amma ga baki ɗayan sun cike hanyar, babu hanyar da za ta wuce. Juyawa a matuƙar jin zafi yana kallon sa dai. Kai ƙaramin ɗan iska ne ko? To bar na faɗa maka wani abu. Duk ranar da kai kuskuren jikinka ya shiga jikin Aisha, wallahi sai na datse shi. Bude baki suka yi na mamaki. Aisha Farida na juya da gudu tana barin falon. Tana ficewa daga kicin ɗin, ko ganin gabanta ma ba ta yi. Cilla ƙafarta kawai take, ba ta ko ganin gabanta. A haka ta isa ɓangaren su na ma'aikata. Shigewa ɗakin yayan Maryamu ta tare da zubewa a tsakiyar wurin. Idanunta na kaɗawa, da dafe kanta ta tana fashewa da kuka. Ta ɗauki kusan mintoci 20 a haka. Kana zuciyarta ta fara niyyar ta maza ta bar riyar mata barin cikin gidan. A hankali ta furta, "Na bar aiki a cikin gidan nan daga yau, kuma ko mene suka yi min, Allah ka saka min. Wai dama wannan kalubalen ‘ya'ya mata suke fuskanta a rayuwarsu, ko kuwa dai ni ce Allah ya jaraba? Me yasa ba sa ganin duk abin da za su yi min mara kyau ne? Sun ɗauke ni tamkar kazar kuwa, tamkar ta manjeri. Ni ne masu suka salwanta min rayuwata. Kai kai duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙare magana tana fashewa da kuka tare da zabura tana nufar inda jakar bakonta yake. Ɗauka ta a hankali tana saka hijabinta har ƙasa tamkar ustaziya. Tana fara ficewa daga ɗakin, yaya Maryamu wacce take can bata san halin da Aisha Farida ke ciki ba. Duk da ita ma zuciyarta a kowane sakanni tunanin Aisha da halin da take ciki a yanzu take. Nan ko bata san ita ta gama tsara ma kanta yanda za ta yi ba. Juyawa Aryan ne a fusace yana ƙoƙarin barin kicin ɗin ne. Sadiq ya riƙo hannun shi tare da kallonsa. "Aryan, san Aisha kake yi da har kake faɗa a kanta? Wannan bai shafe ka ba, amma ni ba son ta nake ba. Kawai ni ne kaɗai zan yi mu'amala da ita har ƙarshen rayuwarta." Wani kallo Aslam ya masa kamin ya masa magana ne. Nawas ya ce, "Amma ka san wata rana dole za ta bar cikin wannan gidan ko? Kuma sannan za ta yi aure tunda bata rako mata duniya ba ne. Ok, zan ga wanda yake da zarar aurenta." Wani irin kallo duka suka bi shi da shi, wanda kallon su bai tsaya yi ba, ya juya a fusace yana barin wurin. Nawas ne ya dariya yana cewa, "Tabbas da a Malaysia muke a yanzu, to da mun ce Aryan ya fara koyon shaye-shaye. To wai me yake nufi ne?" Sadiq ya katse Nawas tare da kallon su duka. "Ni ma ban sanin masa ba, amma koma me ni dai ina son Aisha." Aslam ya magana kai tsaye ba tare da ya so jin na bakin su ba. Wani kallo Nawas ya watsa masa na baka isa ba. Kana ya ce, "Kai kuma a wanne? To baka isa ba." Faɗa ne da tankawa kawai. Yarin taɓi a tsakaninsu, wanda Sadiq na tsakiya yana masa sulhu tare da ba su baki akan su yi haƙuri duka, amma kamar ana da ɗaya ya fama abin wuta. Fada suke yi a tsakaninsu wanda tun da suke ba su taɓa yin irinsa ba. Fitowa harabar gidan Aisha ta yi sim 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 tana ƙoƙarin ficewa daga gurin tare da nufar gate. Kafin ta ƙara ka gurin gate ɗin ne ta ga ana buɗewa, alamun moto za ta shigo ko za ta fita. Tsayawa ta yi ba tare da ta jiyo ba kuma kallon cikin gidan ba, amma sai ta ji ƙarar rufe mota. "Ke, ina za ki tafi ki je?" Wani irin tsoro ne ya kama Aisha jin muryar Aryan. San bata san lokacin da ta saki jakar kayan nata ba a ƙasa. Rarraba ido ta tsaya tana yi cikin rawar murya take ƙoƙarin magana, amma ta kasa. Fashe masa ta da kuka tana kallon sa tare da cewa, "Dan Allah ku rabu da ni, wallahi na bar aikin, ka ƙyale ni."
Gani ta ya nufo ta cikin zafin nama kamar mayawancin zaki. Ina na ce miki zan kai ki yau? Ya jefa mata tambayar ba tare da ya tsaya bi ta kan maganar nata ba. Tsayawa ta tana kallon sa ido kwar, tana dawo masa Aisha Farida inda take da tsiwa. Murguɗa masa baki ta tare da cewa, ana aiki dole ne? Na gaji, ba zan yi ba. Bai mamaki ba dan kar ya riga da ya gama sanin wace ce ita. Wani murmushi ya saki mai ƙaramin sauti kamun ta ji ya fusgota tana faɗawa jikinsa babu shiri. Mamaki ne da tsoro ya kama ta ganin alfarfajiyar gidansu yake ƙoƙarin mata rashin da'a. Dole sai kin zauna, babu inda zaki je. Ki sa a ranki gidan nan kamar gidan mijinki ne, babu saki babu yaji. To ki sa wannan gidan ma haka yake, kin shigo ta kenan har abada. Bude baki ta gigice tana kwaɗa kiran sunan wayyo mama na, na shiga uku, ki zo ki fita ni a gidan nan. Irin ma'aikatan wurin ne maza da mata ya dawo kansu, wanda ganin hakan ya sa Aryan kife ta da marin da sai da ta kusa shiɗewa. Wuce mu je, ya mata maganar cikin daka tsawa. Tsayawa ta tana cijewa tare da kallon mutanen wurin, tana kuka tare da cewa, ku ko bayan Allah kuna tsaye kun kasa taimako na ku ba. Kafin ta yi wani maganar ne ta ji ya kama hannunta yana buɗe motar shi tare da wurga ta ciki yana rufewa. To masu saurare, a nan za mu dakata.